Labarai na duniya in kusa.
Freedom.
To mai sauraro, a tuni bakonmu ya shigo wannan zaure duk da yanayin jiki da jini ko kuma sha'ani na hanya, wanda shirin dai za mu dora ne kan duba da muka fara yi tare da bakon namu. A wannan gaba, fafutukar inganta hanyoyin zaɓe da kuma saita alƙiblar talakawa kan yadda za a samu shugabanni na gari, bayan da tuni aka kammala fitar da 'yan takara a kusan dukkan jam'iyyun siyasa. Bakon namu dai shine Injiniya Ibrahim Haruna Suba, babban jami'i daga dandalin Quantum Initiative, waɗanda ke haskawa al'ummar ƙasa hanyoyin samawa kawunan su shugabanci na gari. Injiniya Ibrahim Haruna Suba, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba a karo kusan na uku.
Barkamu da yau.
To ya hanya, ya fama da jama'a?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
To ga tsokaci da muka saba yi da mu da ku tare da masu sauraro game da al'amura da suka shafi siyasa da shugabanci.
Haka ne.
Yanzu an kammala fitar da 'yan takara, kuma har hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta wallafa sunayensu a duka jam'iyyun siyasa.
Haka ne.
Da alama ba a kai ga wannan mataki na kiraye-kiraye da muka yi ta yi ko kuka yi ta yi a baya ba, cewar lallai ya kyautu talakawa su iya samun ƙwarin gwiwa na fitar da ɗan takara da kansu, ba tare da sai wani ubangida a wata jam'iyya ya tsayar da shi ko kuma kuɗin mutum ya kai shi ga gurabe na samun takarar ba.
Haka yake.
To tunda talakawan ba su yi wa kansu wannan karatu ba, yanzu gashi 'yan takarar da an gama tsayarwa a jam'iyyun siyasa. Kenan abin nan za a yi irin da ake cewa da kuke cewa da bakin kirin gara baki baki, ko a'a hallo dai akwai wata mafita ga talakawa?
To, ina ma masu saurare barka. Kuma banda hakan nan, hakika jam'iyyun siyasa sun riga sun fitar da 'yan takaransu, kuma sun tura ma al'umma suna nema su masu rabastam domin su sami wayannan kujeru da suke nema. Kuma gaskiya ne, talakawa har yau har gobe kansu bai gama wayewa kamar yadda mu muke so ba game da wannan dama da Allah ya basu, wanda har yanzu ba su fahimta ba, balle su iya dagewa su fitar da nasu na musamman. Amma duk da haka jefi-jefi an samu, kuma dama al'amari sabo idan ya taho, saboda muna magana ne a irin yanayi na mutane kawunansu yana ɗaure. Yana ɗaure akan abin da suka rigaya suka saba. Abin da suka saba shine kawai siyasa ta jam'iyya. Ni ina ni dan PDP ne, koko a'a ni dan APC ne, koko a'a ni dan PRP ne, hakan nan. Kuma sai su zugum su yi tagumi suna jira jam'iyyun su gaya musu su wane da su wane ne ake so su yi zaɓe a kansu. To, kamar da nake cewa da kaɗan da kaɗan ana ƙara fahimtar wannan, domin sukan yi tambaya, to ai kamar yadda ka faɗa jam'iyyoyin nan sun riga sun fita, yanzu ya za mu yi? Ce yadda za ku yin kenan, ai jam'iyyun banda manya ai akwai da yawa wanda yake ƙanana ne, na talakawa ne, wanda yake kuma a cikinsu akwai waɗanda suka tura sunannakin mutane don su cika sharuɗa irin na INEC, wanda da yawa daga cikin waɗanda muka tattauna da su ma suna jin ciwon cewan talakawan ba su yi abin da muke kiransu a kai kamar yadda ake nufi ba. Amma duk da haka ƙofofinsu yana buɗe ne, domin akwai wasu abubuwa da mutane sukan manta. Kamar da kake cewa ga sunan nan INEC ta bayyana ta yi kaza ta yi kaza. To idan misali ni dan PDP ne sai na ce a'a wannan kujeran da da aka sa sunana a kai na ce na fasa, shikenan sai PDP ta rasa wanda za ta sa a wurin. Kaga akwai dama da za a ba da wanda yake idan mutum ya janye misali ana iya sa wani. Kuma rayukan nan da muke ta gwagwarmaya da su ai aro ne mahalicinmu ya bamu. Idan wani ya fito kuma Allah ya karɓe shi fa, kenan wannan jam'iyya ba za ta samu daman ta sa mutumin da zai yi takarar gwamna ba kenan. Misali nake maka, saboda ɗan takaranta na gwamna ya faɗi ya mutu. Kaga akwai dama da fati ɗinan take da shi na ta sa wani daban wanda yake zai takara a ƙarƙashinta.
Amma kamar yadda ka faɗa, manyan jam'iyyun ai akwai kyakkyawan Zato ko kuma zargi mai ƙarfi cewar sun fi fakewa ga inuwar 'yan jari hujja.
Eh, hakika.
Masu kuɗaɗe da kuma ko daga irin fama-faman takara da aka sayar zaka gane cewar gurbin talakawa ba ne.
Kwarai. ba Exactly.
To in haka ne, ta yaya kenan za a iya
To ai shi yasa na ce maka ba ma tunanin irin wayannan parties din. Ai idan da sun iso, da lokacin da suka zauna a falukansu suka fitar da irin mutanen da suke so su zan shugabannin ƙasa, ai da sai su je kawai su buɗe musu ƙofofin su shiga. Ai tila sai sun dawo ga talakawa, sai sun dawo da mutanen da ake tattakawa, sai sun dawo ga mutanen da aka raina, sai sun dawo ga mutanen da aka ce ba su isa ba, sai sun dawo gare su sun ce, to don Allah ku sa mana hannu, ku yi zaɓe, ku sa mana kuri'a. Kenan ashe duk wancan abin da suke yi tatsuniya ce, tunda sai sun dawo wajen wa'annan dai da aka raina din. To matsalar shine su wa'annan da aka raina su kansu ba su fahimci cewa su suke da wannan ikon ba. To ƙoƙarin da muke yi shine mu ƙara bayyana musu cewa ai ikon nan nasu ne, su fito har kullum su fito su ta ife ifen su, su ta yawace yawacen su, su sai ma yan iska ƙwayoyi kamar da suke gani, su ta karo da mota suna kashe 'ya'yan al'umma, su nasu suna Ingila suna fati.
Har yanzu da ikon nasu.
Duk sai mun ba su sun gama, kala ba za a ce musu ba, illa idan an zo jefa ƙuri'a ba za a jefa musu ba, ba shi kenan ba. Sai jama'a su jefa ma wanda suke nufi a fati yar kankanuwa wanda ma kai an ga maka me sunanta kai ma baka sani ba, ni ma ban santa ba.
Amma ta yaya hakan za ta yi?
Eh, shine fi sauƙi. Wahalarsa ɗaya ce kawai, shine jama'an ba su iya fahimtar su taru su bi hanyar da muka bayyana musu na fitar da amintaccen mutumin da za su ba shi ikon ba. Amma da sun gane wannan da an gama, da sun yi wannan da an gama. Saboda mene? Ai nasu ne kuma sun san shi. Kuma idan an tashi ai ba za a ce jam'iyya kaza ka ba shi, abin da ya dame su kenan ba. Abin da ya dame su, a'a, malam wane ne na wuri kaza amintaccen mu shine muke nufin a jefa ma ƙuri'a. Idan sun je ina wannan ainihin malam wane ne gashi su sa hannu, shikenan. Kuma kowace jam'iyya, musamman 'yan ƙanana ƙanana, akwai masu aƙida a ciki. Ina ga maka don akwai wanda muka tattauna da su. Akwai masu aƙida a ciki wanda suke faɗin cewa har idan jama'a sun kawo amintacce, su za su cire wanda suka kai, ko za a yi masa magana ya janye wa'annan mutanen su hau domin a tabbatar musu da kujerunsu.
Na'am, amma jam'iyyun akwai irin waɗannan?
Akwai wa'anda muka yi magana da su, wa'anda usulan ma kar sai ka yi mamaki, wa'anda suka yi ƙoƙarin kafa jam'iyyun ma ba ma 'yan arewa ne ba, amma suka kawo a faifai suka ce ga shimfiɗa nan gaba ɗaya faɗin arewa, in kuna da mutanen da za ku iya tabbatarwa wanda kuka aminta da su, ku kawo su, mu kuma za mu mirgina tare da su, mu kuma kudu ku bar mu da su, mutanenmu ne. Kuma abin da muke gaya ma mutane kenan, duk wanda ya ɗibo da zafi bakinsa. To kaga akwai wannan, akwai wa'anda
To amma yanzu kuma ai lokaci bai kure wajen yin wannan batun da akwai ƙayyadajjen lokaci dama na.
Eh, shi ne ce to idan kuma misali nake maka misali, idan wata mai zuwa, misali ko nan da sati 8 ko fiye da haka, sai ɗaya daga cikin 'yan takarar da aka tabbatar aka sa sunan shi sai zan ba shi ko ya janye, shikenan jam'iyya ba ta da damar da za ta sa wani. Ina so ka gane irin wannan.
A irin waɗannan gaɓoɓin kake so kenan talakawan su
Akwai wa'annan gaɓoɓin wa'anda yake suna nan, kaji ɗaya kenan. Banda haka, a cikin wa'anda aka riga aka tura sunayen nasu, ai ba mun ce wai duka kowa da kowa ne wanda ya riga wato ya sai fom ya tsaya takara ne ba mu yi da shi ba. A duk wanda ya zama na cewa jama'a ne suka taru suka yi gungu suka tura shi, namu ne.
Na'am.
Tunda ai sun yi gungu sun tura shi ne saboda amintaccen su ne. Mu kuma ai ba mutane ne muke da su a cikin ajifanmu da za mu je muna karanta ma mutane kamar inda wa'yancan masu hannu da shuni suke yi ba. A'a, mun sa ido ne su su fitar da su. Saboda haka idan akwai wani yunkuri da aka riga aka yi irin wannan, Ka gani ko?
Karɓaɓɓe ne a wajen.
Karɓaɓɓe ne a wajenmu. Santa. Ai dan kana da kuɗi ba wai ba a ƙaunanka ne saboda kana da kuɗi ba. Aƙidar ka ce muke kallo. Kuma za ka yi mamaki, a cikin manyan parties ɗin ma, ko PDP ko kaza ko kaza, akwai mutane waɗanda yake aƙidar su masu kyau ne. Ai ba duka gaba ɗaya ne suka zama gurɓatattu ba. A cikinsu akwai waɗanda suke bin wannan party ko mutanen kirki ne. Ai ba cewa muka yi ba za a yi da su ba. Aƙidar ka muke kallo, da kasancewanka amintacce ko ba amintacce ba.
To amma dai kamar yadda ka faɗa kuma a shirinmu da ya gabata, duk wanda ya fito ya ce ku zaɓe ni, kai ka faɗa da kanka cewar da wahala in an kwankwasa a iya gane cewar na ƙwarai ne.
Eh, abin da nake cewa,
Saboda wanda zai zauna a gefe mutane su zo su ɗauko.
Shi yasa na ce maka daga cikin wa'anda suka fito ɗin a yanzu, akwai wa'anda jama'a ce su ta tura su har suka sai fom ɗin. Kafin wannan yunkurin namu ya kai gare su, su har sun yi. Ko ka fahimce ni ko? Sun sami mutane daga cikinsu amintattu, sun je sun ce, malam wani, eh, kai muke so ka fito takara, muna so ka fito ka tsaya a matsayi na kaza. A'a, ni bana so. A'a, haka za ka yi, mu ne muke so kai ba mu ce wai kai kai ba, kuma duk yadda za mu yi mu mara maka baya ka kai ga nasara, mu za mu yi. Akwai su, akwai wa'anda da ba mu san su ba, amma sakamakon irin wannan shirye-shirye da kuke yi da yake kai kunnuwan al'umma, akwai wa'anda suka kira mu suka sanar da mu irin wannan, suka kuma ce mana kaji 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 kaji, ga yawa ga yawa, menene matsayin shi ko menene matsayin irin wa'annan a wajen ku?
Ga irin wane da wane, kuma ga hanyar da muka bi muka tabbatar da
Muka ce karɓaɓɓu ne, saboda ai al'amari ne na jama'a. Amma wanda saboda isuwarsa ne ko kuma dacewansa ne a wajen iyayen gidansa ya sa ya fito takara, to shi ne ba za mu yi da shi ba, don mun san manufansa. Kuma babu yadda za ka yi kai wani al'amari ɓoyayye a cikin al'umma, baka isa ba. Duk ta hanyar da ka bi, hanyar da ka bi ka taka zuwa wannan gurin sananne ne a wurin al'umma.
To kenan da yanzu ba za a ce in an zaɓi waɗanda suka tsaya takara a duka jam'iyyun siyasa gaba ɗaya an yi da bakin ƙirin gara baki-baki ba ne kenan. Za a iya cewa akwai fari-fari.
Ai abin da nake ce makan kenan yanzu. Ko ka fahimta ko? A misali, idan da an samu yadda ake so, ai komin dubaran ka dai sai ka fito ka ce ina takaran kaza. Ko ba haka ba ne? Ko da jama'an ne suka bi wannan hanya da muke taɗi suka tsai da mutum, ai dai ya tsayan. Ko ba haka ba ne? Kuma za a yi masa kamfen din, kuma jama'an su za su yi masa. To ai ba shine abin nan din ba. Shi wannan ai kaga maganan baki baki bai taso ba. Fari ne a idon al'umma ko kuma fari fari, tunda ba lale ne ka sami 100% na abin nan ba. Ko ba haka? Perfection wannan wani al'amari ne na Allah. Kuma ba sai ka sami wanda ya fi kowa ba, amma a sami wanda yake ya dace. Ko ka gane ko?
Zai kwatanta.
Wanda zai kwatanta. To abin da ake nufi kenan. Saboda haka a cikin wa'anda suka riga suka yi posta din, akwai wa'anda al'umma ce ta tura su. Ko ka fahimce ni ko?
Amma dai cikin manyan jam'iyyu da akwai wannan hasken?
A yanzu dai ban gani ba. Yawa akwai, amma akwai wa'anda su akan ji ɗan rugugin sunansu ba su yi ƙasa ƙwarai ba, wanda yake naji. Eh, wanda yake naji akwai
Alamun cewar fari-fari din ne su.
Eh, ƙwarai da gaske kuwa. Kwarai da gaske. Kuma bayan ma sun an karar da mu, sukan ce wakilanku na wuri kaza su je su yi bincike. Su je su yi bincike su tabbatar da abin da muke faɗa ko abin da muke magana Akan wani.
Akan wani. Kuma kun yi binciken kun tabbatar da hakan?
Muna kan yi so da yawa. Muna kan yi so da yawa. Wani ma da kai magana sai da ka faɗa sai a gane cewa ai wane ne. Domin za ka yi mamaki, akwai mutane a cikinmu wanda yake suna cikin mulka'u saboda suna da kumban susa kuma suna tare da jama'a, su kuma ba su fito a kan maganan suna neman a zaɓe su a wani matsayi na siyasa ba, amma wato hidiman jama'a dama haka suke su, ɗabi'ar su ce Yi ma jama'a hidima da dukiyarsu.
yi wa jama'a hidima.
Wa'yanda da irin wannan al'amarin ya taho kamar kai musu allura ne, har nema suke yi, ina ne zan shiga, menene zan yi, ni menene zan yi, wane zan samu don in san hanyar da zan bi nima in ba da nawa gudunmuwa. Akwai su, ba kuma talaka ba ne. Kuma kullum har kullum muna addu'a, muna roƙon Ubangijinmu, domin ta nan ne ake samun maslaha ga al'umma. Allah ya azurta mu da mutane masu kishin 'yan uwansu da danginsu irin haka, wanda Allah ya ba su kumban susan da sa iya abin da da yawa daga cikin ƙananan ba za su iya ba. Domin har yanzu ba duka ne mutane suka fahimci cewan a ƙanƙananan da suke ganin kawunansu su ne suke da arziki. Domin ɗan kaɗan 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 ɗin da suke iya kawowa gudunmuwa domin kawunansu, idan an haɗa su babu wani mutum guda ko wasu mutanen da za su iya kamanta irin wannan a dukkan wa'annan mutanen da ake ganin sun isu.
To tunda misali dandalin da muke ba waje ne da za a iya cewa za a yi yaƙin neman zaɓe ko a fayyace cewar wane ya cancanta a guri kaza ko wannan. Amma ta yiwu akwai wasu alamu daga irin binciken da kuma kanku kuke yi din da irin abubuwan da su kansu waɗanda kuke kyautatawa wannan zato suke faɗa, za ku iya haskawa al'umma cewar mutum mai nagarta irin kaza da kaza da kaza da kaza in aka zo, tun da an buɗe yaƙin neman zaɓen nan, musamman takarar shugaban ƙasa, 'yan majalisun sanatoci da wakilai, duk an ba da damar yanzu a fara yaƙin neman zaɓe. To akwai wasu alamomi da za ku haskawa al'umma su yi la'akari da su ga duk waɗanda suke zuwa musu yaƙin neman zaɓe don su tantance wannan fari-farin da kuma kuka gano akwai?
Ai shi dama a inda muke magana, wanda yake farfarin already dama su suka kai shi, saboda haka wani an riga an san shi ko. Eh, shi wani an riga an san shi.
To ta yi daga cikin al'umma ba duka ne suka san shi ba, wataƙila wani ɗan kaɗan ne na ɓangaren siyasa.
To ai su na ƙasa ƙasan su za su yi masa campaign. Wane ne, kaji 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 kaji, mu muka tura shi, gashi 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 gashi, ga irin yanayinsa, gashi gashi. Ai shine sauƙin abin kuma shine daɗin shi. Saboda mene? Saboda jami'anmu sun gangara har akwatunan zaɓen ne. Abinda ake nufi da 'yan akwatunan zaɓe, 'yan gidajen da suke zagaye da inda akwatin zaɓen yake ko chapter ɗin da ake. Ka gani ko? Kuma da yake da su a cikin ƙoƙarin da aka yi na fahimtar cewa wane mutum ne mai nagarta, da su a ciki. A irin wa'annan mutane ba ɓoyayyu ne ba. Kuma muna da wani ɗabi'a, sai muka lura cewa da yawa daga cikin irin waɗannan mutanen daga sama-sama suke neman su, amma daga ƙasa-ƙasa sau da yawa sai ba su mai da hankali kamar yadda muke so a kansu ba. Na maka maganan kamar 'yan majalisar jiha da makamantan irin waɗannan. Ka gani sun fi kallon irin su gwamna, haka irin su senator, irin su House of Rep, sun fi kallon irin wayannan. Ko ka fahimce ni ko? To amma su wa'ancan din da muke maka magana wanda jama'an suka tura, ai sun san su domin suna tare da su. Saboda haka
za su yi aikin tallata mutum a sauran wuraren bangarori na al'umma.
Kai naka aiki yana da sauƙi ƙwarai, saboda su da suka tura kan su ne kuma za su yi maka campaign. Ai shine saukin shi kuma shine me yake da suna ƙarfin shi. Saboda abin da jama'an za su yi maka, idan da kuɗinka za ka nema ya yi maka, ba ƙaramin kuɗi ne kake nema irin wannan ba. Amma tunda jama'a za su yi wani abu ne mai sauƙi a gare su, tunda kowa zai ba da nashi gudunmuwa ne kwatankwacin abin da Allah ya sa hale masa. Amma duk da haka a zaɓen da za mu muke tunkara, dole sai an kai wani matsayi wanda akwai wasu gurabu wanda kila al'umma ba su sami daman bin hanya irin wannan ba, wanda kuma zaɓen nan ya zama wajibi, ya zama wajibi. To kaga a nan ba za ka ce in na naɗa hannu na zaɓen ne kwata-kwata ba zan yi shi ba, saboda kenan baƙin kirin yana iya tabbata. Baƙin kirin yana iya tabbata. To kaga a nan maslaha ita za ka nema don dole, don dole.
Ka fuskanci gaba, tunda ba wani abu ne wanda yake a rana ɗaya zaka ce zaka yi maganin dukkanin masifun da suka addabe mu ba. Ba rana ɗaya suka tabbata ba, kuma ba rana ɗaya za a yi ba. A hankali a hankali za a cimma nasara.
To ko da dai lokacin bai yin ba, amma akwai waɗanda ake zaɓar su a gurabe na mulkin jama'a.
Haka ne.
Kuma an kyautata musu zato ne har suka kai ga matsayin da suka kai.
Haka ne.
Amma kuma daga baya sai halinsu na gaskiya ya bayyana.
Ƙwarai.
Saɓanin abin da aka yi tsammani a tare da su.
Haka yake.
To a wannan akwai abubuwan da za ku iya gaya wa al'umma da shi ma za su iya ganewa don in gaba ya sake dawowa su yi masa hukunci daidai abin da ya aikata musu.
To ai dandalin tamu shi yasa take da tsari. Da ka yi bibiya ta hanyoyin da muke tace wanda ya fi dacewa da wata kujera, sai ka tarar da banda shi zakaran da ya yi nasara akwai wanda suke ƙasa da shi. Bari in baka wani takaitaccen misali domin jama'a su gane irin hanyar da mukan bi. Ka ɗauka ana neman ɗan majalisar jiha, sai ya zama na cewa constituency ɗinsa ward kaza ne da ward kaza da ward kaza. Sai aka ce ana neman amintattun mutane. Sai wannan sashi suka fitar da Tanko, wannan sashi suka fitar da Aliyu, wannan sashi suka fitar da Muhammadu, wannan sashi. A ce an samu mutane kamar guda biyar sun zo daga sashi daban-daban na wannan wato mazaɓan. Dukansu amintattu ne guda biyar ɗin nan, dukansu jama'a suka kawo su, kuma dukansu sanannu ne a cikin wannan constituency din. To da aka samu guda biyar ɗin nan, ya za a yi? Sai mu tara guda biyar ɗin nan, sai mu ce to mun san kowane ɗayanku a hakikanin gaskiya son kai yana sama da komai, ko duk abin da za ka faɗa. To amma idan kai baka samu ba, a cikin sauran wa'ancan guda hudun,
wa kake ganin
wa kake gani in an bashi kai hankalinka ya fi kwantawa da shi? Sai ya ce Tanko ne. Sai mu ce to ba shi maki 20. Sai ka ba shi maki 20. In Tanko bai samu ba sai wa? Sai ka ce sai wani. Sai mu ce ba shi maki 10. In shi bai samu ba sai wa? Sai ka ce sai wani. Sai mu ce ba shi maki 5. Shi ma Tankon sai mu tambaye shi, Tanko, eh, in baka samu ba wane ne hankalinka fi kwantawa da? Sai ce wane, ba shi 20. Haka haka. Idan muka abin nan, kowane suna sai mu tara yawan makin da kowa ya samu. Wanda ya fi yawa shine zakara, shi ya fi zama karɓaɓɓe a cikin amintattunku. Dama amintattu ne kuma suka fidda, sai aka ƙara tacewa, aka fidda a cikinsu wane ne ya fi wato Amintacce.
Amma sai aka ƙara tacewa kuma. Zama amintacce.
Kuma kaga wannan mu ba mu sa hannun mu a cikin na jama'a ne. To ai akwai sauran huɗu din su biyan ne, ko ba haka ba? To wannan hudun za ta zama kamar shura ne da za ta sa igiya a ƙugun shi wancan wanda ya zakara a inda aka tura shi. Ana bibiyan abin da yake kai. Kuma ka tuna wannan al'amari ba wai na zaɓe ne kawai, dandali ce, saboda shugabanci muke so na ƙwarai. Banda zaɓen shugaban, akwai irin abin da shugaban zai riƙa aikatawa.
Bibiyar motsinsa.
Ana bibiyansa ne juddadun, ba wai idan an yi zaɓe an ƙare ba. Kuma su waye za su bibiyansa? Wa'annan guda hudun da suka rage suna daga cikin, misali a ce shuran da suke bibiyan abin da shi wancan yake yi.
Don tabbatar da cewar yana kan layin da ake so.
Insha Allah, kuma wa'annan suna tare da al'umma. Ko ka fahimci zance na ko? Kuma su ɗinnan su ne mataki na gaba wanda su za su taru su tantance kuma daga cikinsu ko daga wajensu wane ne zai maka ɗan majalisan tarayya na House of Rep. Daga cikinsu suke tatuwa, daga cikinsu za su tato sanata, daga cikinsu za su tato gwamnanka. Hanya ce mai sauƙi, ba faɗa, ba ihu, ba komai. Kuma dukkanin cincirin da mutanen nan amintattun al'umma ne. To sai kuma muka ce ba mu tsaya a nan ba, tun da mu jihohin arewan ne gaba ɗaya. Sai muka ce kuma za mu taru ne gaba ɗaya, tun da abin da ya ciyo Jigawa shi ya ciyo Kano, abin da ya ciyo Kano shi ya ciyo Kaduna, shi ya ciyo Katsina.
Haka kuma za mu diba abubuwan da ya shafe mu gaba ɗai. Ka fahimta ko? Mu riƙa ma kawunan mu linzami. Saboda haka ko kana matsayin gwamna ne, eh, jama'a suka tura ka, amma ba mun ƙyale ka ne kai abin da ka ga dama ba. Kuma at any time, a kowane irin lokaci ya zama na cewa mun ga za ka kauce, muna da daman mu sa igiya mu finciko ka daga wannan kujerar na gwamna a sa wani.
Za a kai ga wannan matakin?
Insha Allah.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuta saƙon SMS ta lambar waya 09024414961. Za ma ku iya yin tsokacin ku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, shirin a yau yana yin duba ga fafutukar inganta hanyoyin zaɓe da saita alƙiblar talakawa kan yadda za a samu shugabanni na gari bayan da aka kammala fitar da 'yan takara a duka jam'iyyun siyasa. Bakon namu, kamar yadda kuka ji, shine Injiniya Ibrahim Haruna Soba, babban jami'i daga dandalin Quantum Initiative, waɗanda suka shahara wajen haskawa al'ummar ƙasa hanyoyin samawa kawunan su shugabanni na gari. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Ibrahim Haruna Soba, ka tabbatar mana da cewar lallai wannan yunkuri abu ne mai yiwuwa da nan gaba in dai al'umma suka ɗau haske suka gane, cikin sauƙi za a iya samar da wannan canji da ake fata.
Haka ne.
To, tafiya tana tafiya, za a iya kaiwa ga matakin da za a yi zaɓen, kamar yadda kuma muka faɗa dai kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, halau za a iya zaɓar waɗanda ta yiwu da farko ma ba a kyautata musu tsammani ɗin ba. Kuma matsayi irin na ubangida a siyasa ko kuma takamar suna da kuɗi ɗin tasa sun samu.
Haka.
Amma sai su samu canjin tunani na cewar lallai bari su yi abin da zai zama na kyautatawa al'umma ne. Ƙarƙashin wannan dandali naku, akwai wasu manufofi da kuka tsara ne da zai zama kuna ba wa shugabannin da suke da kishi na su yi wa al'umma aikin ƙwarai idan an kammala zaɓe domin su zama suna yin hidima ɗin ga al'umma?
Kwarai da gaske kuwa. Ai idan ba a yi wannan ba, ai ta zama wato dandalin ta zama gurguwa. Idan har za mu iya daga yatsa mu ce kaza bai yi ba, mu ce kaza yana jawo mutane fitina, mu ce kaza da kaza na munanan al'amura da muke kwana tare da su, muke tashi tare da su. Aiko ya kamata mu iya cewa menene ya kamata a yi game da wayannan abubuwa. Kuma ya kamata mu iya cewa ga hanyar da tafi dacewa na magance su. To shi yasa nake ce maka, idan an fidda wanda yake shine zakara akan kowane irin kujera na mulki, sauran amintattun da ake tare da su, su kuma ɗungurungundunsu ba wai an watsar da su ba ne. Ana nan tare da su, an samu kaman wata majalisa ce ta daban kuma wanda yake suna bibiyan wani irin al'amari ne jama'ar su suke ciki, kuma wani irin hanya ce za a iya bi domin a magance abin da ya dame su ta hannun wannan wanda aka bashi kujerar mulki. Wannan shine abin da zai kasance a gaba ɗaya dukkanin jihohin arewa da kuma shugaban ƙasa gaba ɗai, domin za mu kai matsayin da za a isa ga wannan. Ko ka fahimta ko?
To akwai cibiyoyi da a yanzu kwanakin nan suka bijiro, ko kuma ce ƙungiyoyi ne da su ma aikin su fito da muhimman buƙatun al'umma.
Haka.
Domin duk mai mulki idan ya zo ya zama jama'a za su ce to ga buƙatunmu da idan ka samu dama waɗannan muke so ka yi. Akwai wani shiri na aiki tare tsakaninku da irin waɗannan ƙungiyoyi da suka shafi su ma aikin al'umma ɗin suke don tabbatar da cewa an inganta makomar jama'a?
A shi ya sa muke kiran tamu dandali masu rajin neman shugabancin ƙwarai. Duk wanda kiblarsa kenan namu ne. Duk wanda kiblansa kenan mu ba mu da gefe. Shi yasa a cikin aƙidunmu, a ƙasidan da muka bayyana muka buga, ai mun yi nuni da wannan. Ko ma wace jam'iyya kake, inda kana da wannan aƙida, ka taho za mu yi da kai. Ko ma wace ƙungiya kake, in dai manufanka kenan a zahiri, ka taho mu tafi tare da kai. Idan muka lura kana da wani shiri ne ko kana da wani ajanda na daban, sai mu watsi da kai.
Ba za mu iya hana ka ba, amma ba mu faɗa da kai. Mu muna yi ne da mutane wanda hankalinsu ya kai matsayin da sun fahimci cewa muna da bukatuwan mu yi canji, mu samo canji mai ma'ana game da yadda muke rayuwa. In dai kana da wani aƙida, to kai namu ne. Kuma duk wanda yake yi da gaske, ba yana neman wani al'amari ne don kansa ba, ko don biyan wata bukatuwa tasa, ko na neman iko ko kuɗi ko wani abu, to duk inda ya ga gaskiya aka yi masa bayaninta kiliya, zai zo mu tafi tare. Wannan shine. Kuma har wa yau muna nuni da wani abu ɗaya: hanyoyi suna da yawa, amma ba shi yiwuwa a ce saboda hanyoyi na da yawa za mu bi hanyoyi guda 10 ko guda 20 a lokaci ɗaya, ba zai yiwu ba. Shi yasa mu muka bayyana hanyar da muke jin ita ce za mu bi domin a yi nasara. Wanda aka yi masa bayanin wannan hanya ya gamsu, to ya zo mu tafi. In wata hanya ce yake nufi, mu ba za mu iya hana shi ba. Ba mu kuma mu neman, in fact, ɗaya daga cikin aƙidunmu shine mu ba za mu tsaya gaddama da kai game da wani tunani da kake da shi wanda ya bambanta da namu ba, babu. Illa iyaka kawai za mu kai maka saƙo, mu bayyanar maka da saƙo. In kana da tambayoyi ka yi, idan ya ka gamsu ka zo mu tafi, in baka gamsu ba, ba ma faɗa da kai. Me yiwa a gaba ka gane.
To a gwagwarmayar samun shugabanni na garin ɗin, akwai saƙonni da yawa da masu sauraron mu suka turo.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗanda suka wallafa ma a shafinmu na Facebook. Cikinsa akwai Abdullahi Ahmad Hashim da ya ce yana ma bako barka da zuwa.
Na'am.
Tambaya ta ita ce, shin mu yanzu misali da muke ƙasa-ƙasa, ta wace hanya ne za mu iya samun wurin yi wa na cikin lungu da saƙo wayar da kai? Domin wallahi fa mutane har yanzu akwai da yawa waɗanda ba su waye ba.
Haka ne.
Tambaya ta ita ce, wai kuwa kana tunanin talauci da aka saka wa mutane zai bari su zaɓi nagari? Domin akwai lokuta da yawa da ni ɗin nan na yi hira da mutane kala-kala, sun ce duk wanda ya ba su kuɗi shi za su zaɓa. Ta yaya wannan fafutukar taku za ta iya kaiwa ga matakin da za a ce mai mulki in ya zo ya ba al'umma kuɗi ko kuma ɗan takara wanda watakil bai cancantan ba ne, shi yasa ya fito da kuɗi yake so ya yaudari al'umma da shi, ta yaya al'umma za a iya samun a kimsa musu tunanin da za su ga cewar lallai wannan kuɗin nasa yayin banza ne, ba za su karɓa ba?
Aini ca musu nake yi ma, duk wanda ya kawo maka kuɗi karɓa. Ni ban ce ka karɓa ba. Ai ba ka tambaye shi ba, Allah ne ya matsa shi.
To ta yaya za su yi tabbatar da nagari suka zaɓa bayan sun karɓi kuɗi?
Yawwa. To shine abin da nake son ga maka yanzu. Idan jama'a kansu ya waye sun fahimci wannan saƙon na wannan dandalin, ai su wa'yancan mutanen wanda suke barazana da kuɗi, suna nasu, suna da 'yan takararsu, ko ba haka ba? In jama'a sun fahimci abin da nake nufi, su kuma jama'a sun tsaida nasu wanda sun san shi kuma su suka fitar da shi, kaga maganan ya jefa ma wani can daban bai taso ba. Kana fahimta abin da nake gaya maka ko? Ai dalilin da ya sa jama'a suke cewa wanda ya ba su kuɗi shi za su zaɓa, ai ɗaya ne, domin dukkanin jam'iyyun wa'yanda suka tsayar ai ba naka kai, babu na jama'a da a'a jama'a ne suka fahimci amintacce ne suka sa shi a wurin, ba shi. Saboda haka duk baƙaƙe ne.
Shi yasa dole sai dai su haƙura su yi abin da
Kuma kai baka da wani hanya da za ka samu mai nagartan. Saboda haka da ka je kan jefa ma wani baƙin kirin a ba gaira ba dalili,
gara bakin kirin ɗin da ya baka kuɗi.
To bai hikima ba. Ka fahimci abin da nake nufi ko? Amma idan akwai nashi wanda ya aminta da shi kuma yake da yaƙinin cewan wannan mutum in ya tafi zai yi abubuwan da zai canza rayuwansa da rayuwan 'ya'yansa, shi zai jefa ma.
Ko da ya karɓi kuɗin.
Ko da karɓi kuɗin. Kuma
To amma akwai jan aiki kenan gaba.
Akwai.
Tunda sai an wayar da kan al'umma su iya fahimtar cewar lallai gafa waɗanda al'umma ne suka saka su a gaba suka fito wannan
Ai su ai shine kuma na ce maka daɗi da sauƙin hanyoyin da dandali suka bayyanar. Ai Ana da wakili a ainihin akwatin da kai kake zaɓe. Sama da wannan akwai wakili a ward, sama da wannan akwai wakili a local government. To shi
Wannan dandalin naku duk kuna da wakilai a waɗannan?
Abin da muke yi kenan a kowane jiha. An yi nasara daidai gwargwado, ba duka za a ce an yi shi gaba ɗaya ba. Akwai jihohi, akwai local governments da su riga sun yi nisa tuntuni ma. Akwai jihohin da kafin mu tafi da saƙon nan suna da wasu, me yake da zuwa, wasu ƙungiyoyin wanda sun riga sun kafa al'amura a kusan dukkan anguwannin da ke jihar. Da muka kai musu saƙo sai ya zama da sauƙi, suka gyara al'amarinsu ya yi daidai da wannan al'amari. Sannan ka lura, polling unit inda ake akwatin, wani tsakanin shi da wani akwatin bai fi mita 100 ba. Ko ina akwai su. Ko ka fahimta ko? Saƙon ya shiga jama'a su fahimta, ko kuma in ce ba saƙon ya isa gare su, shine babban aiki a gabanmu. Shine muke tafiya a hankali, a hankali, a hankali. Shi yasa kuma kullum muke addu'a, kullum muke roƙon Allah ya azurta mu da mutanen da suka saba ma al'umma hidima, yadda za su ɗauki nauyin program program na rediyo da jingle da jingle na rediyo wanda zai isar ma mutane da wannan saƙo su ji su fahimta. Domin ai akwai mutane da yawa wanda suke da raji mai zafi na samun shugabancin ƙwarai, wanda shi bai san, ya san akwai wasu masu tunani irin nasa, amma ina suke? Ina ne za mu haɗu da su? Ina za mu zauna mu yi yunkuri tare? Shi bai san akwai wannan dandali tana ta harka ba. Amma da rediyo zai isar masa da wannan, a ashe akwai, ina yake, ai wane ne, kila ma a bayan gidansu yake.
Haka. To bari mu je, akwai saƙonni da yawa daga masu sauraro kamar yadda muka ce. Nura, akwai tambayoyi ta SMS a nan?
Eh, akwai wani da ya wani ƙalubale, ya ce a gaskiya tsarin demokaradiyya bai dace da Najeriya ba. Duk wanda ya zo ana irin wannan maganar sai ka ce ya san hanya sosai, amma yana samun wata dama labari sai ya canja. In ji Awal na yaya.
To shi ba tambaya yi ba.
Eh, kamar shi ne, kamar ƙalubale ne da cewa za ka ga wani lokacin a irin
Kalubalantar ku ake yi, injiniya. Irin ku da kuke da ilimi ta fuskar yadda za a tsamo al'umma daga halin da suke ciki, in kuma kuka samu dama ko aka tsoma ku a cikin sha'anin mulki, sai aga kun canja kuma.
Ai shi barawo dama kullum huɗu basa shine kowa ma barawo ne. Saboda in kayi sata babu laifi, saboda me za a nuna masa yatsa? Ai kowa ma barawo ne. Ko ba haka ne ba? Zancen da yake yi kenan. Huɗu ba ce ta shedan. Amma kuma sai ya tsaya ya yi tunani, sai ya lura da wani abu. Shin Ibrahim, ni da nake magana, akwai wata kujera na shugabanci da na ce ku bani? Ai ban ce ba, kuma ba na so. Kuma akwai da yawa daga cikin abokan da suke cewa, kai menene yasa kake irin wannan surutai? Ka zama kadangaren bakin tulu. Idan kana son wani matsayi ne, ka fito mana kai ma. Na ce a'a, ni ba abin da nake nema kenan ba. Ni abin da nake so shine in hana wa'yancan miyagun samun kujerun mulki su dinga addaba mana fitina da azaba. Kuma in gaya ma mutane suna da iko. Duk wancan barazanan da wa'yancan mutanen suke yi, sai in su sun ƙyale su. Kuma idan da Abba yake ko wanda ya yi tambaya, idan da ya saurari program ɗin nan da muke yi da farko, ai muna nuna ma jama'a cewa suna kuma da hanyar da za su dawo da irin wa'annan mutane, su finciko su. Nan na gaya maka, shi yasa daga cikin sauran amintattun da ba su samu kujerun ba, na ce maka za su zama kamar wata shura, kamar wata kwamiti da suke bibiyan waɗanda suka samu Yau don su tabbatar ana yin daidai.
Tabbatar da ana yin daidai. To akwai wani sako da zai iya zama Abu da za a iya tafiya da shi don ƙara zaburar da kai da kai ɗin da kuma dukkanin masu sauraro. Magaji Bangis daga shafin Facebook ne ya rubuta, ya bayan ya sallama ya ce yana maka fata alkhairi. Magana ta gaskiya, batun samarwa kai mafita ta hanyar zaɓen shugabanci na gari a wannan ƙasa kuma a wannan ƙarni, kai tsaye ba za mu ce ba zai yiwu ba, amma dai tabbas abu ne mai wahalar gaske da kuma ƙalubale dubbai cikin lamarin, duba da yadda wasu abubuwa suke tasiri wajen lalata yiwuwar hakan.
Haka.
Daga cikinsu akwai tasirin ubangida wajen ganin yaron gidansa ya samu kujera ko ta wannan hali.
Haka.
Talauci ko kuma mu ce sayar da siyasar kuɗi da take tasiri wajen canza wa mutane alƙibla.
Haka.
Ƙarancin ilimi ga mu al'ummar da muke zaɓen, wato muke zaɓen, wajen baiwa gurɓataccen mai bakar niyya damar ci gaba da mulkar mu.
Haka ne.
To wannan ɗaya daga cikin ƙalubale ne da za a iya tafiya da shi don ci gaba da faɗaɗa wannan gwagwarmaya, injiniya.
Haka.
Lokacin namu da ya riga ya ƙare, sallama za mu yi da masu sauraro.
Na'am.
Sai a karo na gaba insha Allahu, idan dama ta samu kuma za a sake shigowa domin ci gaba da wayar da kan al'umma.
Muna godiya.
Masu sauraro, ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku. Kamar yadda kuka ji, shirin yayi duba ga fafutukar inganta hanyoyin zaɓe ne da saita alƙiblar al'umma kan yadda za a sami shugabanni na gari bayan da aka kammala fitar da 'yan takara a duka jam'iyyun siyasa. Injiniya Ibrahim Haruna Suba, babban jami'i daga dandalin Quantum Initiative, waɗanda ke haskawa al'ummar ƙasa hanyoyin samawa kawunan su shugabanni na gari, shi ya kasance bakon namu da ya takakkiya tun daga jihar Kaduna. Allah ya mayar da kai gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura. Ibrahim Ishaq dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labarai na duniya in kusa.
Freedom Radio.